Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. Wai ziyaran manyan jakadu daga Congress da suka zo ma Niger suka zamna da General Tumba. Sai mutane suka ce wai sojawan Amurka za su dawo cikin Niger. To menene gaskiyan wannan magana? To ‘yan uwa, da farko dai ta ina ne wannan bayani ne? To wane ne ya zo yana yi? Tunda yanzu hira ce ta zo ta cika social media, ana cewa wai sojawan Amurka za su dawo Niger. Ta yaya ne za a zo a ce wai daga tawaga babba ta zo daga America shikenan sojawan Amurka su ma za su dawo? To da farko dai ku tuna, sojawan Amurka da barin Niger kinsu bai yi wata guda ba. Idan kuna tune, wannan cikin watan Ut aka yi ceremony, aka yi bikin tahiyan sojawan Amurka gaba ɗayansu daga Niger, kuma kayansu suna kwakwashewa. To ya ne kuma za a ce wai bayan wata guda yanzu wai sun zo su zamna don a ce a dawo da sojawansu? A hankalce wannan ba magana ba ce, ba gaskiya ba ne. Suka ce cikin labari da ya hito, Amurka ta dawo don ta ƙara buɗe ƙofofin hulɗa tsakaninta da hukumar Niger wanda yanzu sojawa ne suke riƙe da ita. Ina an ce to ƙofofin hulɗa, ‘yan uwa, wannan abu da yawa ne hulɗa da ake yi, hulɗan diplomasiyya, hulɗan kasuwanci, hulɗan bunƙasa ƙasa, abu da yawa wanda zan mu iya yi tsakaninmu da Amurka kamar yadda muke da sauran ƙasashe. Mu gane da cewa yanzu siyasan Niger ba siyasan neman maƙiyi ba ne ko kuma neman aboki. Siyasan abun da yake ƙara bunƙasa ƙasanmu ne ake yi. Kenan Amurka ta zo, Rasha ta zo, China ta zo, Turkey ta zo, Japan ta zo, masu zuwa su zo cikin Afirka ko wajenta. Za a yi mu'amala inda an girmama Niger kuma inda yarjejeniya tana ƙaruwa da mu. Babu zancen wai sojawan Amurka su dawo Niger. Idan kuna tune, kamata yi da a ce sojawan Amurka za su bar Niger ranar wata 5 ga watan September. Amma sai yanzu sai suka zo Niger suka zamna. Wannan ta yi kenan taro ne wanda hamma ajiye yarjejeniya sharaɗi ne ta yiwu wanda CNSP ta sama Amurkawa na cewa ba zan mu zamna mu yi harkan hulɗa ba, mu yi maganan hulɗa, dole sai sojawan Amurka sun bar Niger. To kuma lokacin yanzu gashi sun ta yi, kenan an aiko 'yan siyasa su zo su zamna da a sasanta a gani ƙaruwan mi zan mu iya yi da su, su ma ƙaruwan mi zan mu iya yi da su, ma ƙaruwan mi za su iya yi da mu. Hulɗa da diplomasiya da ƙasashe masu kyau ga ƙasashe ma, musamman ma manyan ƙasashe, ƙari ne ga ƙasashenmu. Kenan ya kamata mu gane dan Allah dan Annabi, idan ana irin wannan maganganun mu san da cewa wani bin haɗari ma ne ga ƙasanmu. Wani ya kamata a nan wurin mu ma jinjina ma CNSP na cewa ga sunan maganar su ce da sharuɗansu su ne suke tahiya har ma a ƙasar Amurka. Wannan abu ne wanda ƙasashe da yawa sun kasa. Ba mu hito muna yaɗa da cewa CNSP sun ce wai yanzu za a zo a ɗora wani base kuma na sojawa na Amurka ko kuma wata ƙasa daban za su kawo. Dan Allah dan Annabi mutane, babu wannan magana. Harkan hulɗa kuma harkan hulɗa yawa gare ta, ba dole wai sai bisa harkan sojawa ba kawai. Kenan zuwan wannan babban tawagan ga Niger sun zo ne don a buɗe hanyoyi da ƙofofi na hulɗa tsakanin Niger da America wanda alaƙa ce daman ta jima ana yin ta. Allah ya sa kuma wannan alheri ne ga ƙasarmu Niger biiznillah.